Fara da faɗakarwa. Wallahi idan kuka ji waƙan za ku ce mun daɗe muna jin waƙan, ashe dama shi ne. La ilaha illallah. Ka san mata, mace tana gani za ta ce la na ga farfesan waƙa. To yanzu na ga farfesan waƙa cikin ikon Allah. Farfesan waƙa, in ka shirya, na shirya, ka samu wata waƙar ka da ka san ko da mun yanke ka a minti 3 ba za ka ce komai ba, saboda ana so duk wanda ya zo ya ɗana. Insha Allah, bismillah mai girma farfesa. Yanzu za mu fara nuna muku farfesan waƙa. Kai da Allah ku dafa masa. Fara uban nan kai ya sa la ilaha illallah. A fara musu live. Abin da za a yi, zai fara muku da bakin shi don ku gane shi ne, ba hayan shi na ɗauko ba. Eh.
Jama'a, assalamu alaikum. Bayan haka ma an kira ne in gabatar da waƙa, amma dai tun da ɗin mawaƙa ne da 'yan fim, na san kowa ba bakon waƙar ba ne. Ɓangaren abin da ya shafi nishaɗantarwa yana da mahimmanci, amma dai kamar ba shi ne abin da zan fi mayar da hankali. Amma don a buɗe shimfiɗar, bari in ce kar ka dama da duniya, in dai uwa da uba ba su yi ba, ba zan mamaki ba, dan na ga mutum uku na da bangwala.
Kai da Allah ta fara.
Malam Ibrahim, alhamdulillahi, an yi yabo da yawa, amma kalmomin yabo ba za su gamsar ba ko mai za mu iya faɗi a nan, domin kowa ya zo gurin nan da mu da waɗanda suke kallon mu duka dai albarkacin.
Ni ma bari yi bidiyo, me na tafiya ka
Kuma irin wannan taron a ce a tashi haka ma kada kowa ya komai, kada ka ce komai, kar ka ce komai, kar a yi waƙar. Ka gan ni, na gan ka, mun ga juna, mun gaisa, an yi zaman. Wannan yana da matuƙar wahala a junanmu. Zan so a ce abin uzuri ba ma waƙar nake son na hau ba, amma in ja hankalinmu akan ababe waɗanda a kan su muke na sani, musamman ɓangaren abin da ya shafi tirjiya. Na kira kalmar resistance a matsayin tirjiya saboda wasu mu da dama ba su iya haƙuri mu tsaya a iya inda Allah ya tsaye da mu don mu ba da
Kika zauna ma wuri sai na yi
iya rayuwar da muke yi da ita ake mana hukunci. Ɗazu mai gabatarwa yana magana ya ce mutane ba su fahimce mu ba, har in an ce ga mawaƙi ko ɗan fim, wasu suna masa kallon hadarin kaji. So in an bi ta ɓarawo ya yi nan, shi ma mabi sawun sai a duba sawun sa ga da me ya tafi. Masu saurare ko kuma in ce masana suna cewa ɗan adam maƙiyin abin da ya jahilta, sannan abin da ka gani da shi kake hukunci. Kwanaki muna zaune da shi mai girma Malam Ibrahim ɗan Wuziri, sai wata matsala da take ci min tuwo a ƙwarya sai na fara ɗarsa masa ita. Muka fara magana. Abin da zan gutsuro muku a kai shine, an ce kai Ibrahim mawaƙi ne, ko kai ɗan rawa ne, ko kai ɗan fim ne. To dan ka zama ɗan fim ko mawaƙi ko ɗan rawa ko ma ko mai ka zama a sana'ar ka, ba na ganin ya fi kamata ɗabi'unka su saurin sauyawa zuwa wani abu daban. Yadda aka ganka da shi za a hukunta ka. Idan misali a unguwarku an san ka kana tafiyar da 'yan ƙananan kaya kake sawa, kana sa na kamala, ka je ka dawo ka yi rayuwarka cikin natsuwa. In manya kake sawa, in haɗawa kake duka. Amma daga lokacin da yaro ya fara zuwa waƙa ko ya fara zuwa fim, sai ya ɗauko wasu sababbin ɗabi'u ya gabatarwa da ransa, ya ɗauka da su ne ɗaukaka za ta zo masa. Ya za a yi a unguwarku an san ka lafiya, an san iyayenka, an san tarbiyyarka, amma farawarka waƙa da kiɗa ko kuma fim da abin da ya shafa ka, sai ka sauya ɗabi'un, sai ya zama abin da da ba a san kana yi ba na zubar da mutunci da munanan ɗabi'u, su ne ka fi ƙoƙarin gabatarwa a matsayin ka na ɗan fim ko mawaƙi. Da kila ma ka iya ka shigo da 'yan mata tirela ɗaya zuwa unguwarku, yanzu kai ne farfesa, sai kuma ka ɗan keto. Waɗanda ake gaisawa an daina gaisawa. Ta ina ne mutanen gari za su yabe mu su gane cewa mu mutanen kirki ne? Dole sai ka yi ɗabi'a ta gari sannan za a gane kai na gari ne. Ba ina cewa mu ma'asumai ba ne. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, wani ma da baya waƙa da fim ɗin, in an nuna maka haƙiƙanin rayuwarsa sai ka so faɗi yau. Amma abin da ya faru shine, duk mutumin da yake da uzurruka na jama'a, ko ɗan ƙwallo ne kai, ko ɗan fim ne kai, ko ɗan siyasa ne kai, ko ma'aikacin rediyo ko talabijin, rayuwarka ba ta da sirri. Rayuwarka a bayyane take a gurin al'umma.
Hasali ma rayuwarta da labarinta shine abincin wani. Wani yayi kaza, yayi kaza, shi zai buga a jarida da shi zai ci abinci. Ashe ya zama dole muna da ƙalubale mai yawa wajen mu kankame rayuwarmu. Duk abin da za mu yi mu lura.